Ɗalibar Nas Melsa Achitsa Ekombe ta ɗaura aniyar komawa Jamus domin yin aiki. Ƙawayenta biyu da ke aiki a can suke bata ƙwarin gwiwa.
My motivating factor are my two friends who are currently in Germany. They motivate me to study because I look up to them and I will really want to meet them there.
A matsayin matakin farko na cika burinta, Melsa ta yi rajista a cibiyar koyon Jamusanci ta Goethe Institute a Kenya, inda ake koyar da yadda ake rayuwa da aiki a Jamus. Wannan shiri yana taimakawa masu son komawa ƙasar.
The program at Goethe Institute called Living and Working in Germany has helped me in my revision for the exams and also how I'm going to navigate there using the speaking saloons and also different people who are there communicate to us.
Jami'an Goethe Institute sun ce yin shirin mai kyau yana da matuƙar muhimmanci wajen samun sauƙin gudanar da al'amari.
Project, we help individuals in their transition. For example, where to get a visa, where to start basically if you want to relocate to Germany.
Melsa ta ce dalilinta na son komawa Jamus shine ƙarancin damar aiki a fannin kiwon lafiya a Kenya da kuma samun kyakkyawan yanayin aiki. Amma ba ita kaɗai ba ce, bisa ƙididdigar ƙungiyar Nas Nas ta ƙasa da ƙasa, kashi 3 ne kaɗai na cikin likitoci miliyan 29 a duniya suke 'yan Afirka. Amma duk da haka, 'yan nahiyar na ci gaba da neman damarmaki. Duk da irin fargabar kaɗaici a ƙasar da mutum bai sani ba, Melsa na ganin cewa za ta kai labari.
I Getting lonely because it will be the first time I'm away from home. I think that I'll just have to adapt to it. Like as we say, when you go to Rome, do what the Romans do.
A ƙarshe, Melsa na fatan dawowa Kenya wata rana domin buɗe wuraren kiwon lafiya inda za ta riƙa duba marasa lafiya kyauta.